Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Jama'a, barkanmu da safiyar yau Laraba. A cikin shirin za ku ji duk da ƙaruwar mutanen da ke kamuwa da cutar corona a Amurka, Fadar White House na shirin rushe kwamitin yaƙi da annobar tsawon wata guda don maye gurbinsa da wani. Yayin da Najeriya ke cewa ta yi gwajin corona kimanin 20,000 zuwa ranar Litinin, shin wace dabara ita kuma Ghana ta yi amfani da ita wajen gwada kimanin 100,000 a ɗan wannan taki?
Well, before you start, you determine the level of
Kafin ka fara, dole ne ka yi tantancewa ta kud da kud domin ka samu tabbaci 100% kan cewa wanda gwajinka ya nuna cewa baya da cutar, to lallai baya da ita.
Muna tafe da rahoto. Yawan masu cutar corona ya tasamma 3,000 a Najeriya, yayin da wata dambarwa ta kaure a ɗaya daga cikin jihohi guda biyu da har yanzu a hukumance corona bata ɓulla cikinsu ba a ƙasar.
Ba mu san dalilin da yasa suke cewa babu ba. A matsayinmu na ƙungiya mun san cewa akwai corona a Lakwaja. Wata mata ta samu wannan ciwon.
Za mu ji hujjar wannan ikirari da ma abin da gwamnatin Kogi take cewa. To kafin duka waɗannan da ma wasu rahotannin sai na karanto labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa. Fadar White House na shirin rushe kwamitin yaƙi da coronavirus da ke tsara ayyukan kai ɗauki ga wannan annoba a tsawon wata guda duk da ƙaruwar mutanen da ke kamuwa. Shugaba Trump ya ce kwamitin ya yi gagarumin aiki, amma ana buƙatar wanda zai maye gurbinsa don sake buɗe harkoki a Amurka cikin aminci.
Mike Pence and the task force have done a great job, but we're now looking at a little bit of a different form.
Ya ce Mike Pence da kwamitin karta kwanan sun yi gagarumin ƙoƙari, amma yanzu muna duban wani al'amari na daban. Al'amarin kuma shine sake buɗe harkoki cikin aminci, don haka ne mai yiwuwa mu kafa wani kwamitin na daban. Fadar White House na ci gaba da fuskantar matsin lamba don ta sake buɗe tattalin arziki a wannan shekarar zaɓe. Sai dai har yanzu ɗimbin mutane suna mutuwa saboda cutar. Amurka sama da 2,300 ne suka mutu cikin sa'a 24 da ta wuce, ɗaya daga cikin adadi mafi yawa na mace-macen da aka samu tun bayan fara wannan annoba. Shugaba Trump ya yi wannan jawabi ne yayin ziyarar da ya kai wata masana'antar sarrafa takunkuman likitoci a ɗaya daga cikin tafiye-tafiyen da ya yi zuwa wajen fadar White House tun bayan ɓarkewar wannan annoba ta corona. Ziyarar zuwa Phoenix a jihar Arizona, wadda za ta kasance wata muhimmiyar tungar fafatawa a zaɓen shugaban ƙasar na watan Nuwamba, ta janyo masu suka na zarginsa da ƙoƙarin neman suna a lokacin wata gagarumar annoba. An dai ta raɗe raɗin cewa Mr. Trump zai sa takunkumi a lokacin da yake wannan rangadi na masana'antar, amma dai bai sa ba. Shugaban wata gidauniya mai kare namun daji a Afirka Tusk ya ce annobar coronavirus ita ce mafi girman barazana ga ƙoƙarin alkinta namun daji a shekara 30 da ya shafe yana aiki a wannan ɓangare. Charlie Mayhew ya faɗa wa BBC cewa gidauniyarsa za ta tafka asarar dala miliyan 2 daga harkokin da suka ƙunshi asusun karo-karo da aka soke.
We've had the real pressure from the illegal wildlife trade, and that is ongoing.
Ya ce muna fuskantar gagarumar matsin lamba daga haramtaccen kasuwancin namun daji. Wannan kuma wani abu ne da ke ci gaba da gudana. Adadin mutanen da suka kamu da corona a faɗin Afirka kalilan ne, duk da haka harkokin yawon buɗe idanu sun durƙushe. An ba da rahotannin samun ƙaruwar farautar namun daji, yayin da rashin kuɗaɗen shiga ga gandunan namun daji ya sa da wuya su iya biyan jami'an da za su kare rayuwar waɗannan dabbobi. Labaran duniyar na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Wani jagoran masana kimiyya a Birtaniya ya yi murabus daga mukaminsa na gwamnati bayan an ba da rahoton cewa ya keta dokokin kulle da ya taimaka wajen shawo kan hukumomi suka kakaba. Shawarar Farfesa Neil Ferguson ta sa Prime Minister Boris Johnson aiwatar da matakan kulle a Birtaniya tun daga ƙarshen watan Maris. Wata jarida ce ta ba da rahoton cewa wata mata da ba tare suke rayuwa da Farfesa Ferguson ba ta ziyarci gidansa sau biyu a lokacin zaman kullen. A cikin wata sanarwa ya amsa cewa ya yi kuskure kuma ya aikata ba daidai ba.
'Yan sanda a jihar Utah ta Amurka sun ce sun kaɗu lokacin da suka tsayar da wata mota a gefen titi saboda tuƙin gada-gada, amma sai suka iske wani yaro ɗan shekara 5 a kan sitiyari. Yaron ya zari motar iyayensa ne bayan sun bar shi a hannun ɗan uwansa ya kula da shi. Matuƙin ya faɗa wa 'yan sanda cewa yana kan hanyarsa ta zuwa California ne don siyo wata motar ƙirar Lamborghini, ko da yake $3 ce kawai a aljihunsa. Yaron ya ƙuƙuta ya tuƙa motar tsawon kimanin minti 5 maƙale a gefen kujerar direba, ta yadda zai iya ɗora ƙafarsa a kan totur. Masu gabatar da ƙara za su tsaida shawara kan ko za su tuhumi iyayensa. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, Hausawa dai kan ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Amma ita dai gwamnatin Taraba a Najeriya ta sake iza ƙeyar wasu gwamman almajirai 'yan asalin jihar da wata jiha makwabciyarta ta mayar mata, saboda a cewarta ba a yi musu gwajin corona kafin mayar da su mahaifarsu ba.
Ba nuna ma gwaji ba, in duk 'yan Taraba ne ma kaga da akwai evidence, ka san ce ma 'yan Taraba ne. To kuma an kawo su ma ba wannan tabbas din, ba wannan shaida din.
Da baki aka ce muku kenan ga almajirai na 'yan jihar ku ne?
Eh, haka aka kawo su, ko da ma 'yan Taraba din ne an gwada su a inda aka kawo su din ba su da abin nan, to kaga za a karɓe su, ba ka gwada mutum an ka kawo kuma kaga za a sake kwaba abin kenan.
To gaba cikin shirin za ku ji cikakken bayani. Za mu faro shirin daga Birtaniya, inda ƙasar ta sha gaban dukkanin ƙasashen Turai wajen yawan mutanen da suka mutu sakamakon cutar corona. Alƙalma na baya-bayan nan na cewa Birtaniya ta zarce Italiya, wadda a baya ita ce ke kan gaba, inda fiye da mutum 29,000 zuwa jiya Talata suka riga mu gidan gaskiya. Sai dai ofishin ƙididdiga na ƙasar ya ce yawan mamatan ya zarce wanda ake fitarwa a hukumance. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton Sani Aliyu.
Dominic Raab, wanda shine minista mai kula da harkokin waje da harkokin ƙasashen da Ingila ta raina, ya ce sai bayan an ci ƙarfin annobar ne za a iya gane tasirinta ga ƙasashen da ke fama da ita a yanzu. Shi kuma Dr. Bob Ballinger, wanda farfesa ne mai koyar da ilimin cututtuka masu yaɗuwa a Jami'ar Johns Hopkins da ke Amurka, ya sanar da BBC cewa akwai dalilan da a ganinsa bai dace a kwatanta alƙaluman da ake samu daga Birtaniya da na Italiya ba.
Perhaps it might be more appropriate to compare the death rates for certain age populations. So,
Ya ce watakila kamata ya yi a kwatanta alƙalman waɗanda suka mutu bayan an duba yawan shekarun mamatan. A misali, shin yawan masu mutuwa ya yi daidai a ƙasashen biyu tsakanin waɗanda shekarunsu na haihuwa suka zarce 60? A ganina wannan ne zai bayar da ainihin labarin abin da ke faruwa.
That would be a more valuable comparison than the overall death rate.
Ofishin ƙididdiga na ƙasa a Birtaniya ya ce ainihin alƙalman waɗanda suka riga mu gidan gaskiya sun zarce 32,000, wanda ke nufin an samu ƙarin mutum 3,000 kenan. Masana kamar Dr. Bob Bollinger na ganin sakacin da Birtaniya da Amurka suka yi a farkon bayyanar cutar ta corona shine babban umul aba'isin ta'adin da take yi a ƙasashen biyu.
A gaida Sani Aliyu, in muka tsallaka Najeriya kuma, hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a ƙasar NCDC ta ce mutum 148 sun sake kamuwa da cutar corona, abin da ya sa yawan masu cutar ya kai 2,950 a ƙasar. NCDC ta kuma ce mutum 5 sun rasu a cikin sa'a 24, don haka yawan mutanen da annobar ta kashe 98 kenan a faɗin Najeriya. Jihar Legas, inda corona ta fi kamari, ce har yanzu ke kan gaba a yawan masu kamuwa da ƙarin mutum 43. NCDC ta ce yanzu jihar na da mutum 1,226. A Zamfara an samu adadi mai yawa na mutanen da suka kamu da corona cikin sa'a 24, inda annobar ta sake shafar mutum 14. Yanzu dai yawan masu corona a jihar 27. Kimanin mutum 64 ne suka warke daga wannan cuta ranar Talata, wanda ga alama na cikin adadi mafi yawa na waɗanda suka taɓa warkewa cikin sa'a 24 a Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, jihar Kogi na cikin jihohi guda biyu da kawo yanzu ba a samu rahoton ɓullar wannan cuta ta corona ba. Mahukunta a jihar sun ce matakan da suka ɗauka na taka rawa wajen kare jihar. Sai dai wasu ƙungiyoyin fararen hula na zargin cewa corona tuni ta shiga Kogi, amma ba za a san haka ba tunda ba a gwada mutane. Ga rahoton Ibrahim Isa.
A Najeriya, jihohi biyu ne ake yi wa kallon 'yan baiwa waɗanda ke ikirarin cewa annobar corona bata cin musu ba, wato jihar Kogi da kuma jihar Cross River.
Mahukunta a jihar Kogi dai sun ce ba su ɗauki maganar annobar corona da wasa ba, don haka ba su ba da ƙofa ba, ballantana cutar ta mamaye jihar. Mr. Mohammed Onogu shine kakakin gwamnan jihar Kogi.
In Kogi State at the moment, we don't have a COVID-19 positive case at the moment.
A halin da ake ciki dai a Kogi, ba mu da wanda ya harbu da cutar corona ya zuwa yanzu. Kuma abin da muka yi shine, tun lokacin da aka sanar da ɓullar cutar a Najeriya, sai gwamnatin jiha ta kafa wani kwamitin wayar da kan jama'a akan cutar kamar yadda hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta tsara. Sai muka datse hanyoyin da suka haɗa jihar Kogi da sauran makwabta, sannan muka ci gaba da wayar da kan jama'a akan hanyoyin kare kai. Saboda haka, mun ɗauki matakai masu yawa don tabbatar da cewa cutar corona bata shiga jihar mu ba. Kazalika mun ƙirƙiri wata manhaja ta intanet ta yadda za ka iya wa kanka gwajin cutar daga gida.
You can just run tests at home.
Sai dai wasu ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaikun jama'ar jihar Kogin na zargin cewa cutar corona ta shiga jihar. Umar Ali jami'i ne na ƙungiyar Lokoja Best Interest Group.
Mun san cewa akwai corona a Lakwaja, amma ba mu san dalilin da yasa suke cewa babu ba. A matsayinmu na ƙungiya, mun samu wata labari cewa wata mata ta samu wannan ciwon har wajen aihuwa mata ma aihu amma ta Allah ya mata rasuwa. Kuma an confirming cewa eh, abin da kashe take. Domin abin da su suke cewa, su doctor din sun ce wai an hana su testing, cewa in suka je ba za su bi dokan gwamnati ba, cewa za su testing za a tsayar da aikinsu.
Amma gwamnati a nata ɓangaren ta ce har da akwai matakai da kuma wata manhaja, wato app, da mutane za su iya gwadawa da kansu ma su gane ko da cutar ko babu.
A ce maka app, wannan ciwon America, Italy, Germany ba su amfani da app ba, shi wannan ne za mu amfani da app, eh? Allah zai kiyaye mu.
Amma gwamnatin jihar Kogi ta musanta zargin cewa tana hana gwajin cutar. Hasali ma cewa ta yi wasu ne suka dage sai sun ga annobar ta mamaye baki ɗayan jihohin Najeriya ko ta halin kaka, kamar yadda kakakin gwamnan jihar Kogin ke cewa.
I don't know where you got that report from, but as far as I'm concerned, I am not aware of any.
Ban san a inda ka samu wannan labarin ba, amma a iya sani na babu inda wani abu irin haka ya faru. Muna da wuraren keɓe masu cutar corona guda uku. Ɗaya ya ƙunshi gado 100, guda kuma gado 60, sannan akwai ɗaya yana ɗauke da gado 30. Kaga ba za mu yi aikin da ba namu ba, kasancewar hukumar NCDC ba ta saka mu ba. Idan ba ka nuna alamun cutar corona ba, ba za mu yi maka gwaji ba. Bayan haka gwamnatin jiha ba ta yin gwajin corona. Hukumar NCDC ce take yi a wasu cibiyoyi. Ba mu da wajen gwajin a jihar nan.
Ikirarin da gwamnatin jihar Kogi ke yi na yin katangar ƙarfe tsakanin jihar da kuma cutar corona watakila ya zama gaskiya, amma a Najeriya an yi irin wannan jayayyar da mahukunta da wasu shugabannin al'umma a wasu jihohin ƙasar, inda suka yi ta ƙaryata ɓulla ko girman ɓarnar da cutar corona ke yi, sai da ta halaka mutane da dama aka koma ana fargar jaji. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To a jihar Jigawa kuma hukumomi ne suka ba da bayani na kafa wani kwamiti don binciko sababin ƙaruwar mace-mace da ake samu a yankin Hadeja. Yanzu haka jama'a sun faɗa cikin zulumi saboda kusan kullum sai an samu rahoton mutuwar mutane da dama. Ga Zaharaddin Lawan da wannan rahoto.
Bayanan da na samu daga garin na Haɗeja dai na cewa tun daga ranar Juma'a da ta gabata zuwa jiya an samu mutuwar mutane kimanin 40, musamman masu yawan shekaru a cikin ƙuryar Haɗeja kaɗai. Mazauna garin sun ce mace-macen sun yi kama da irin wanda ake samu a jihar Kano, inda daga mutum ya fara rashin lafiya cikin kwana 1 zuwa 2 sai ya ce ga garin ku nan. Dr. Isa Billami shine shugaban ƙungiyar Haɗeja Ina Mafita wadda ke bin kadin yawan mace-macen.
Daga kwana 3 zuwa yau mace-macen da aka yi wayewar jiya, shekaran jiya zuwa jiya, shi ya fita da mana hankali. Saboda a jiya kaɗai mun je yin sutura, akalla mun suturta gawa shida a lokaci ɗaya. Kuma a lokacin da muke shiga makabarta mun ga wasu suna fitowa, bayan mun kammala muna fitowa wasu suna shiga.
Yaushe ne kuka fara lura da hakan?
Gaskiya kwana 4 da ya gabata ne muka fara lura da haka, kamar ranar Juma'a kenan.
Kuna da wani ƙididdiga ne na yawan waɗanda suka rasu watakila daga lokacin da kuka fara lura da cewa rashe-rashen da ake samu ba ku saba gani ba misali?
To dai daga kwana 4 zuwa yanzu dai akalla a mutum dai wanda muke da su a hannu sun kai mutum 33 zuwa 34 iya cikin garin Hadeja kawai. Kuma abin ya zama ruwan dare, ba a wuri ɗaya ne yanki ɗaya ba ne, A'a, jifa jifa, kusan babu unguwa ko yankin da abin bai shafa ba. Maganar nan da muke da kai ma yanzu, yaro yana gaya makwabci na ya rasu wanda ga katanga ta ga tasa.
Dr. Abba Zakari shine kwamishinan lafiya na jihar Jigawa kuma shugaban kwamiti na musamman kan yaƙi da cutar corona a jihar. Ya ce tuni suka aika da tawagar ƙwararru, ciki har da jami'in hukumar lafiya ta duniya, don gano abin da ke faruwa a garin na Hadeja.
A yanzu nan da nake ma bayani, mutanen nan suna can, ana can ana tantancewa, za su bibiya inda wannan abubuwa suka faru, su yi interview, Yawaye su tattauna da 'yan uwan wayannan mutane, kana kuma za su tantance labarurrukan nan, kana za su kawo shawarwarin da ya kamata gwamnati ta ɗauka domin a shawo kan wannan matsala.
su tattauna. Honorable, kawo yanzu kuna da ƙididdiga na yawan waɗanda suka rasu ɗin?
A'a, ba mu da wannan ƙididdiga.
Ko wannan mace-macen yana da alaƙa da cutar corona?
Ba za a iya faɗan a wannan bayan su, saboda za a ga cewa mace-macen nan ba jihar Jigawa ba, in ka duba jihar Kano, in ka duba wayansu jihohin su Katsina, su Sokoto, ana ta mace-macen nan da yawa. Ba za mu iya cewa komai ba sai mun samu wannan sakamakon bincike da wannan alƙaluma da wannan masana za su kawo mana daga garin Hadeja.
Kawo yanzu dai jihar Jigawa na da mutum fiye da 30 waɗanda aka tabbatar sun harbu da cutar corona, sai dai har kawo yanzu ba a tabbatar ko wannan cutar na daga cikin abubuwan da ke haddasa yawan mace-macen ba. Jihohin Kano da Sokoto dai na fama da irin wannan karuwar mace-macen, inda makabartu ke zama tamkar kasuwa saboda shige da ficen jama'a. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a kanan kuma gwamnatin Lebanon ce ta kwashe 'yan ƙasar ta sama da 100 daga Najeriya saboda gudun kamuwa da cutar corona. Yawancin waɗanda aka kwashe dai mazauna jihar Kano ne, inda ake samun ƙaruwar masu cutar corona da kuma mace-macen al'umma da ba a san sababin su ba. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wani jirgin kamfanin ME na ƙasar ta Lebanon ya tashi da 'yan ƙasar ta Lebanon su 165 daga filin jirgin sama na Malam Aminu da ke Kano bayan tantance su da aka yi. Dukkaninsu dai sun shiga jirgin saman ne sanye da safar hannu da abin makarin baki da hanci na face mask, tare da ba da tazara a tsakaninsu, kamar dai yadda hukumomin lafiya ke shawartar al'umma idan har akwai mutane da yawa. Wata majiya daga cikin 'yan ƙasar ta Lebanon mazauna Kano ta ce daga cikin waɗanda aka mayar ƙasar tasu akwai mata masu ciki da kuma yara ƙanana. Amma kuma wasu daga cikinsu sun ce za su ci gaba da zama a Kano saboda harkokinsu na kasuwanci. Kwashe 'yan ƙasar ta Lebanon da aka fi sani da kwarori daga jihar Kano na zuwa ne kwanaki 3 bayan da rahotanni suka ce an fita da shugaban 'yan Lebanon mazauna Kano, Tahir Fadalla, zuwa ƙasar tasu bisa zargin kamuwa da cutar coronavirus dan ganin an ba shi kulawar da ta kamata. Ko a ranar 5 ga watan jiya dai, ƙaramin jakadar ƙasar ta Lebanon a Najeriya, Khalil Musulmani, ya miƙa kayan tallafi.